بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccinmu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Lahadi 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 31 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma tare da alaramma Malamin Shehu Muhammad Sani Kwanan Ganuwa a masallacin Juma'a na Salahuddin Al-Ayyubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan da Banna da ke nan tsohuwar Kara Gusau, jihar Zamfara. Muna cikin Suratul Rum, kuma insha Allah muna ci gaba da tafsiri a aya ta 9, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa: awalam yasiru fil ard.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم.
Na'am, alhamdulillah. Wannan aya muna ci gaba da tafsirin ta, wadda Allah madaukakin sarki ke cewa ashe ba za su yi yawo ba a cikin ƙasa su yi nazari menene ya zama sakamakon ƙarshe na mutanen da suka gabace su, waɗanda suka kasance sun fi su ƙarfi kuma sun fi su mallaka amfanin ƙasa, sun fi su raya ƙasa, wato sun raya ƙasa fiye da su suka raya ta, su ƙwarai shawa kenan. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, kuma manzanninsu sun zo masu da ayoyi. Fama kana Allahu liyazlimahum, Allah madaukakin sarki bai kasance ya zalunce su ba lokacin da ya halaka su, walakin kanu anfusahum yazlimu, sai dai sun kasance kawukan su ne suka zalunta. To mun tafsirin abinda malamai suka ce tun daga farkon wannan aya har zuwa wa atharul arda wa amaruha akthara mimma amaruha. Muna akan tafsirin malamai game da waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Al'anin at-Tabari ya ce, wato waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzannin su sun zaike masu da gaskiya, wato da ayoyi. Fakadabuhum, sai suka kareta manzannin. Fa ahlakahumullahu, sai Allah ya halaka su bi kufrihim, saboda kafircin su, wa takdhibihim rusulihim, da kuma ƙaryatawa su ga manzannin su. Falam yaqdiru alal imtina'i, ba su kasance ba sun samu iko na tunkuɗe ma kansu halaka lokacin da Allah ya azo musu ita, ma shiddati quwahu, tare ko da ƙarfin, wato tsananin ƙarfin da suke da shi, to ba su iya tunkuɗe ma kansu ba mimma nazala bihim, na abin da ya sauka gare su, min iqabillahi, na sakamakon Allah, wato horon Allah da ya sauka akan su na azaba, ba su iya tunkuɗe ma kansu shi ba. Wala nafa'atuhum amaratuhum, kuma wato raya ƙasar da suka yi da gine-gine da ƙere-ƙere da ainihin wato ƙwanƙwashe-ƙwanƙwashe iri daban-daban na kafinta da abu a wato ainihin sarrafa ƙarafa da sarrafa roba da sarrafa duk abubuwan sarrafawa, suka raya ƙasa, suka yi hanyoyi, suka yi abubuwan hawa, suka yi kayan yaƙi ta kubba da sauransu, da ainihin tufafin ado iri daban-daban. To duka dai Bai amfane su ba lokacin da azaba Allah ya zo masu. Idh ja'atuhum rusuluhum, saboda lokacin da manzannin su suka zo masu bil bayyinati, da ayoyi bayyananni, kadzabuhum, sun kazarta su ne. Fa ahallallahu bihim ba'sahum, sai hushin Allah ya sauka akan su. Ibnu Kathir ya ce wa ma'a hada, wato tattare da zuwan, tattare da wannan ƙarfi da suke da shi, da wannan ci gaba na duniya da suka samu, da raya ƙasa da suka yi, da kasuwanci da sana'o'i wanda suka assasa, falamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, lokacin da manzannin suka zo musu da bayanai, farihu bima utu, sai suka yi alfahari da abin da Allah ya ba su, kamar yadda Allah ya ce a wata aya, farihu bima indahum min al-ilmi, sai suka yi alfahari da abin da yake tattare da su na ilimi. Sai suka ce ina mu da muke da wannan wayewa, mu da muke da wannan ci gaba, mu da muke da wannan ilimi, mu da muke da wannan bunƙasa tattalin arziki, ya za a yi a ce wai ba daidai muke ba, sai waɗannan sun zo su ce mana wai ga hanyar daidai? Ina. To da suka yi alfahari da abin da suke da shi, akhadahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya riƙe su da zunubansu. Wa ma kana lahum min Allahi min waq, kuma sai zama ba su da wata magudana daga Allah, wato ba su da wani inda za su kare kansu su ainihin wato ya zama masu shamaki daga azabar Allah. Wala halat amwaluhum wa auladuhum bainahum wa baina ba'sillahi, kuma dukiyar da suka tara da 'ya'yan da suka tara ba su iya shiga tsakaninsu da hushin Allah ba lokacin da ya sauka gare su, ba su masa wani magani ba. Wala dafa'u anhum mithqala haraj, kai ba su iya ma dai tunkuɗe masu ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ba na azaba Allah lokacin da ta sauka gare su. To ya kamata su Qurayshawa su diba wannan, da kuma duk kafiran da suka biyo bayan Qurayshawa, su yi yawon duniya, su yi nazarin waɗannan al'ummu, su ga yadda al'ummun suka rayu, su ga kuma yanzu yadda babu waɗannan al'ummu, Allah ya gama da su, kuma duka manzanni sun zo masu. Aljazairi ya ce anan abin da ake nufi da ja'atu rusulun bil bayyinati, wato da aka ce bil bayyinati, ya ce abin da ake nufi da bil bayyinati shine bil mu'jizati wal ahkam shar'iyyati, wato ma'ana ayoyi waɗanda manzanni suka zo da su kala biyu. Kala na farko su ne mu'jizoji, kamar misali Annabi Musa ya zo da sanda wadda yake jefawa ta zama mashijiya, ko kuma in ya sa hannun shi cikin riga, in ya fitar sai ya riƙa haske kamar lantarki. Ya zo da wasu ayoyi banda waɗannan. Annabi Salihu ya zo da raƙuma, taguwa wadda duci ya fashe taguwar ta fito. Suka ce kuma in za ka fito da taguwa, suka ce ka fito da wannan dutse muke so ya fashe taguwa ta fito. Da sun ga za a yi, sai suka ce dakata, kafin kuma ta fito, ta fito da ciki ta haihu gaban mu. Dutsen ya fashe, taguwar ta fito da ciki ta haihu gaban su. Shi kuma sai Allah ya sanya masu ka'ida, ya ce to lakum shirbun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Yau in kun sha ruwa, duk ruwan da kuke buƙata na yau da gobe ku yi tanadin su yau, duk na yau kuɗi ba kuɗi bi na gobe, don gobe ita za ta shanya duk ruwan gaba ɗaya, ba ku da ruwa sai jibi. To shine wannan kuma ya zama masa matsala. Sun ka ce to abin da ya fi da mu ci gaba da zama cikin larurar matsalar rashin ruwa, a kashe wannan taguwa a huta. To kaga waɗannan suna cikin ayoyi na mu'jiza. Mu'jiza kamar misali Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka kalubalance shi a Makka, suka ce inda gaske kake manzo Allah kake, da dare ne suka ce inda gaske kake manzo Allah kake, ga wata ne ya fito, ka kira shi ya sauko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata sauko, sai ya sauko, kuma ya tsage ne. Don haka Allah madaukakin sarki ya tabbatar da wannan a cikin Qur'ani, ya ce iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. To ka gani, to irin waɗannan su ne mu'jizoji kenan a cikin Qur'ani. Allah yana kiran su da ayoyi. To amma ba su ne kawai ayoyi ba. Kala na biyu na ayoyi su ne hukuncin Allah, shari'a Allah wadda ya sauka a cikin littafai. So kaga kenan duk wani annabin da ya zo, ya zo da Wasu hukunce-hukunce daga Allah. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Qur'ani. A cikin Qur'ani akwai shari'a Allah. Ya da Allah kun shiru wurin nan. Ya zo da shari'a Allah. Kaga Qur'ani cikin shi akwai shari'a Allah. In an ce shari'a, ana nufin duk abin da Allah ya karanta, ko shi aqida ne, ko shi ibada ne, ko shi tarbiyya ne na halaye da ɗabi'u, ko mu'amala ce, ko hukunce hukuncen laifuka ne, to duk ya shigo cikin shari'a. Babu abin da babu shi cikin shari'a. Waɗanda ka ƙoƙarin su ce ko ana magana aqida kuna magana shari'a, to ba su fahimci shari'a ba. Ai babu abin da ya fita cikin shari'a. Shi yasa Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, muka azaka akan shari'a a cikin dukkan al'amura. Kuma Allah madaukakin sarki ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Ma'ana kenan shari'a tana nufin iqamatu ad-dini, tsaida addini. Aqimu ad-dina, ku tsaida addini, shine shari'a. Wato duk addini gaba ɗayan shi shine shari'a. To shi yasa nan malam ya ce al-mu'jizatu wal ahkamu shar'iyya. Yawa, to don haka Annabi Musa tattare da ya zo da mu'jizoji, amma kuma ya zo da attaura. Mu'jizoji na ayoyin Allah ne, attaura ma ayoyin Allah ne. Annabi Isa tattare da ya zo da mu'jizoji, ya tayar da matacce, ya warkar da makaho, ya warkar da gurgu, ya warkar da marasa lafiya iri daban-daban, ya sauko da abinci a ci daga sama, amma duk da haka na kuma ya zo da Linjila. Kaga waɗancan ayoyi ne, waɗannan ma ayoyi ne. Da haka albayyanatu, Malam Aljazairi ce tana nufin duk abin da manzo ya zo da shi gabaki ɗaya, da abin da ya shafi mu'jizojin da abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a waɗanda suke cikin littafin. Wannan kenan. Sai da Kutub ya ce falam tatafattaha basairuhum, tattare da manzannin sun zo masu, amma idanunsu ba su buɗe ba da hada ya bayyana su fahimci waɗannan ayoyi da manzanni suka zo da su. Walam yu'minu, don haka ba su imani da su ba. Fatattasila da ba'iruhum, balle zukatansu su sadu bin nurin ladhi yakshafa tariq, da hasken da zai buɗa musu hanya shiga da gaskiya. Famadat fihim sunnatullahi,